Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 20. A hankali ya shiga jan hannunta suna nufar ginin gidan. Masu aikin da ke kai kawo na ta gaishe su, wasu kuma na aikin gulma. A gaban babbar ƙofar da ta kai gate ɗin wani gidan suka tsaya, sannan ya saka hannunsa ya buɗe ƙofar. Kyakkyawan katafaren Aga Mansion ya mata maraba lale, wani kamshi da bata gama tabbatar da na meye bai doki hancinta, duk da sanyin ruwan saman da aka gama a gari. Sai da sanyin esin da ke falon ya busa akan kafarta, yana mata maraba da zuwa duniyar Tauƙir Aga. Daga nan inda suke tsaye, Tauƙir riƙe da hannunta, ta shiga kallon set ɗin ɗuma-ɗuman kujerun da suka ƙawata falon. Da tsabar girman falon, set ɗin kujeru huɗu ya ɗauke, banda wasu ƙananun kujeru da aka aje su a wasu gurare na falon don ƙara ƙawata shi. Juyawa ta yi ta kalli Tauƙir, jin ya ƙara matse hannunta cikin nasa, shi ma kuma ita yake kallo. Mu shiga. Ta kalli ƙofar falon, sannan suka sa ƙafafuwansu a cikin falon a tare. Kuma daga lokacin ƙaddarorin suka soma. A lokacin mabuɗin ƙofar hasken da zai gusar da duhun Aga Mansion ya shigo cikinsa. Suna tafiya a hankali har suka shigo cikin falon. Diya tana ta kalle kallanta, bata ma san cewa akwai mutane a falon ba. Dina da ke sakuwa daga stairs ce ta fara lura da su. Ta ga hannun Tauƙir riƙe da yarinyar da take ganin ita ce silar raba ta da shi. Uban me wannan idiot ɗin take yi a cikin gidan nan? Ta tambaya da ƙarfi, wutar masifa na cin ranta. Kuma magana ta ita ce ta janyo hankulan mutanen da ke falon. Har suka kalli Tauƙir tsaye a cikin falon. Hannunsa riƙe da na wata yarinya da basu santa ba. Ita ma Diya sai a lokacin ta san da wanzuwar jama'a a falon. Hakan ya sa ta yi saurin zame hannun Tauƙir daga nata, tana ja da baya cike da tsoro. Tauƙir, wace ce wannan yarinyar? Cewar Umma tana miƙewa tsaye. Tauƙir ya juya ya kalli Diya da idanuwanta suke zare cikin tsoro. Sannan kansa a ƙasa ya furta, Diya Shula, matar da na aura. Kamar ruwa ya cinye kowa da ke falon, haka wani irin shiru ya ratsa. Babu abin da ke tashi a falon sai sautin TV da su Saif ke kallo da farko. Kowa ya shiru ana kallon su su biyu. Dina ce ta ƙaraso cike da fusata tana faɗin, mata, wannan abu ka je ka aura? Wato dama ka ki aure na ne saboda ka je ka auro ta ko? Ta kai ƙarshe tana tsayawa a gabansa, sai huci take tana hura hanci. Kowa ya kasa magana a falon, ciki kuwa har da Hajiya wadda fito ta kenan daga kicin. Lamarin da Tauƙir ɗin ya zo da shi ya fi gaban kwatancensu. Ganin Tauƙir ɗin ba shi da ta cewa ya sa Dina ta kai hannunta ta finciko wuyan Diya tana faɗin, Yau sai na kashe ki. Bata kai ga rufe bakinta ba. Tauƙir ya fincike matarsa daga hannunta, sannan ya ɗaga hannunsa ya wanke mata fuska da mari. Marin da ya ƙara aika kowa da ke falon duniyar mamaki. Sam Tauƙir bai iya fushi ba, kafin ran shi ya ɓaci akan jima. Ko akan sa Abis bai taɓa ɗaga hannunsa ba sai yau da ya mari Dina. Kowa ya kasa cewa komai, aka rasa wanda zai furta wani abu. Dina na dafa da kuncinta cike da mamaki, sannan ta kalli Diya da Tauƙir ke tambaya shin tana lafiya? Akan wannan oloshi ɗin zaka Kada ki sake zagin matata Dina, kada ki sake. Ya faɗa cikin kaushin murya yana nuna ta da ɗan yatsa. Mamaki ya shanye kowa a falon. Yau dai kam sun tashi da sabon al'amari. Na zage ta ɗin, uban me za ka yi min? Duka na za ka yi? Ko kashe ni za ka yi? Tauƙir ya girgiza kansa. Ba zan kashe ki ba, saboda ni ba makashi ba ne. Duka kuma yanzu ma kuskure ne yasa na da keki. Amma fa ki sani, idan kika sake zagar min mata ranki idan yayi dubu sai na bi shi ɗaya bayan ɗaya na ɓata shi. Diya matata ce. Ba ke ba, ko wani ne ya yi yunƙurin cutar min da ita, ba zan zuba ido na kalla ba tare da na ɗauki mataki ba. Kada ki sake zaginta, saboda ta fi min ke kima da daraja. Dan hanyar jirgi daban ta mota daban. Babu ruwanki da sabgar matata. Put this at the back of your head. Federal Neuropsychiatric Hospital. A hankali wannan nurse ɗin mai suna Amina ta sunkuya tare da turawa Rahila abincinta ta ƙasan ƙarafunan ƙofar ɗakin da take ciki. Rahila da ke zaune tana buga kanta da bango a lokaci guda tana kuka da kuma dariya ta kalle ta. Kwalla na shirin zubowa daga idanun Amina ta miƙe da sauri, ganin yadda Rahilan ta janyo kwanon tana cin abincin kamar wadda ta shekara 20 bata ci abinci ba. Duk ta rame ta ƙara baƙi, dan yanzu hauka take tuburan. Sai da Amina ta faki idon masu gadi, sannan ta cilla wa Rahila ƙullin ruwan rubutun da ta saka almajirin ta yi wa Rahilan na karya asiri. A kwana-kwanan nan ta fahimci cewa ciwon Rahilan kamar asiri ne, shi yasa ta je ta samu wani almajirinta da yake mata aiki a gida. Yaron irin ƙolawan nan ne na ƙauye, wanda neman kuɗi ke kawo su Lagos. Ta tsara masa irin abubuwan da ta ga Rahilan na yi. Sannan ta umarce shi da ya taimaka mata su ceto rayuwar baiwa Allah da bata ci ba bata gani ba. Kuma ya ɗaukar mata alƙawarin zai yi hakan ta hanyar taimaka da rubutun da yake yi na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Rahila ta kalli ledar, sannan ta ɗauka da sauri ta fasa ta shanye abin ciki. Sai da ta shanye tas, sannan ta yi cili da ita gefe ta ci gaba da cin abincin a haukace.
Sai da Amina ta sake share ƙwalla sannan bar cikin ƙofar. Rafiq. A hankali ya rufe ɗan ƙaramin kit ɗin zoben da ya siya don bawa Nadira a matsayin kyauta. Zuwa yanzu duka ayyukan da suka kawo shi New York sun tasar makarewa, shi yasa yake so ya mata maganar aure. Idan har ta amince, to fa ba za su bar New York ba tare da an ɗaura musu aure ba. Abdurrahman ne ya turo ƙofar ofis ɗinsa da yake zaune a ciki, da haka ya sauri ya janye zoben yana gyara zama. Abdurrahman ya yi murmushi yayin da yake zama. "Me za ka ɓoye min kuma bayan na san komai?" Rafiq ya yi murmushi yana shafa gemunsa. "Tun san da ka rafta cikin ramin na harbo jirginka, na zuba maka ido ne kawai. Ba ni labarinta, wace ce?" Idanunsa ya limshe yana murmushi mai zurfi. Nadira. Ya ambato sunan tun daga ƙasan zuciyarsa. Tafin Abdurrahman ne sa ya buɗe idonsa. "To ina taya ka murna. Nan da yaushe za mu sha biki?" "Very soon, insha Allah." "Allah ya nuna mana. Ƙarafunan robot ɗin da aka turo daga kamfani, shine Sir Thomas ya ce na zo na kira ka ka gansu." Ya jinjina kansa yana miƙewa. A tare suka fito daga ofis ɗin nasa shi da Abdurrahman. Studio ɗin haɗa robot na ma'aikatar suka nufa, inda suka je Rafiq ya dudduba ƙarafunan da ya buƙata. Amma kamar babu sophisticated AI software a cikin kan. Rafiq ya faɗa yana duba kan ƙarfen robot ɗin. "A'a, ka duba dai da kyau, hata da kamara akwai a ciki." Rafiq ya ci gaba da duba kan, kafin ya hango abin da yake nema. "Eh, gashi nan, komai daidai Sir Thomas, babu wata matsala." Ya faɗa yana aje kan a cikin kwalin da ya ɗauko shi. Sir Thomas ya gyaɗa kansa, daga haka kuma sai suka shiga tattaunawa akan aikin self-driving car ɗin nan. Ba su suka rabu ba sai da lokacin zuwa masallaci yayi, kasancewar yau Juma'a. Daga gurin aikin kai tsaye masallacin da suka saba gabatar da sallah suka nufa shi da Abdurrahman. Masallacin ba wani babba ba ne, dan idan daga waje ka gan shi sai ka ce ma gida ne. Kuma mutanen da suka halarci masallacin ba su da yawa. Ko da suka gabatar da sallah sai suka fito tare da Abdurrahman. Za su hau taxi suka hangi limamin masallacin da suke sallah suna ta cinikin taxi, shi da wani mai taxi. Rafiq ya matsa kusa da shi yana tambayar abin da yake faruwa. Mai taxi din ya ce masa wai roƙonsa yake karɓa abin da yake da shi ya sauke shi a gidansa da ke kan hanya, alhalin kuɗin nasa bai kai ba. Rafiq ne ba mai taxi ɗin kuɗin. Imam ɗin ya yi masa addu'a haɗi da godiya. Har taxi ɗin ta bar titin Rafiq na kallon su. Kuma a ransa ya ƙudiri niyyar yin wani abu ga Imam.
A Gamanshon, ƙarfe 8:23 na dare. Tauƙir. Ƙofar ɗakin mahaifiyarsa ya ƙwanƙwasa a karo na biyu, sai bayan shuɗewar minti 2 sannan ya ji muryarta ta bashi izinin shiga. Shigar yayi kansa a ƙasa,
dan ya san yau kan ba za su kwashe da daɗi ba. Ya san abin da ya zai iya janyo masa matsala. Tun da ya shigo Umma ke kallonsa, har ya ƙarasa kusa da ita ya zauna kallonsa take.
"Umma, ke ma fushi kike da auren nawa? Me yasa zan yi fushi don kayi aure? Na yarda abin da kai daidai ne, amma hanyar da ka bi gurin aikata shi shine kuskure." Wani ɓangare na zuciyarsa ya ji daɗin cewa Umma ba ta yi fushi da shi ba, amma kuma ya san dole za ta yi masa faɗa.
Da haka ya ƙara kwantar da kansa yana ƙasa da murya duk don ta ji tausayinsa.
"Umma, yarinyar marainiya ce, ba ta da kowa, kuma tana cikin wani hali ta yadda ko mahallin zama ba ta da shi. Wannan dalilin ne yasa ka aure ta? In dai haka ne ai da ka ɗauko ta ka kawo ta gidan nan. Ƙofar gidan nan a buɗe take don tallafawa wanda ba shi da shi. Na san na yi kuskure Umma, amma ita ce wadda na cewa Abba ina son ta a waccan ranar. Saboda soyayyarta ne na ƙi amincewa auren Dina. Sannan Umma, Diya tana da tarbiyya. Babu yanda za a yi na ce ta biyo ni gidanmu ta ɗauko ƙafa ta biyo ni ba tare da wata alaƙa a tsakaninmu ba. Kuma ni ina da tabbacin ina son ta, shi yasa na aure ta."
Umma ta ɗauke kai. A zahirin gaskiya ita ba za ta ce tana baƙin ciki da wannan aure ba, tunda ɗanta yana so, kuma ya yaba da halayen yarinyar. Uwa uba kuma ga matsayinta da yake ji. Jin ta yi shiru ya sa Tauƙir matsawa kusa da ita ya kamo hannayenta.
"Don Allah Umma, ki sa wa auren mu albarka. Ba na so aure na ya lalace sanadiyar rashin amincewarki. Ki yi haƙuri please." Umma ta dube shi tana girgiza kanta. "In dai ta ni ce kar ka damu. Wallahi ban ji komai akan aurenka ba. Allah ya muku albarka, ya daidaita tsakaninku, sannan ya kauda idon maƙiya daga kanku."
Jin daɗin addu'a ta yasa ya rungume ta ta gefe yana kwantar da kansa a kafaɗarta.
"Shi yasa a koda yaushe nake cewa babu uwar da ta kai ki a duniya." Umma ta yi murmushi tana shafa fuskarsa. "Ya Jamal yake?" Kansa ya ɗago ya dube ta. "Yana cikin ƙoshin lafiya, sannan ya ce na gaishe ki."
Umman ta kuma yin murmushi.
"Ka je ka yi magana da iyayenka akan wannan auren?" Ya girgiza kansa. "Ya kamata ka je ka same su." "I will Umma. Yanzu ina take?"
Ya tambaya.
Dan ya san ɗazu da aka gama dambaruwa a ƙasa, Umman ce ta ɗauke ta. Umman ta galla masa harara. "Yaran zamani ba kunya. Har yaushe ma kai auren to?"
Kansa ya sunkuyar yana murmushi, ita ma Umman murmushin ta yi. Tana ɗakin Ikra. Ka san babu yadda za a yi ta tade a ɗakinka da ke tsakiyar na samarin gidan nan. Dole sai dai a gyara muku wani ɗakin nesa da naka na da. Murmushi ya kuma yi. I love you, Umma na. Ya faɗa da harshen Fullanci. Umma ta ture shi. Babu wani nan. Ni tashi ka je ka sami iyayenka. Zuwa yanzu na san suna gadin suna tattaunawa. Kansa ya gyaɗa sannan ya mata sallama ya fita. A hanyarsa ta fita daga falo ya ci karo da Saif. Tauƙir ango, cewa Saif ɗin cikin raha. Rahar da shi Tauƙir ɗin ya ga bata yi masa kyau ba, dan ya saba ɗaure fuska ta mau, yau kuma sai gashi ya saki. Na faɗa maka gaskiya, kun dace da yarinyar. Diya sunanta, Saif ya gyaɗa kansa. Zan je wurin Sa'abi, za ka raka ni? Saif ya ɗaga hannayensa sama, ba da ni ba, gaɗa a kabari. So kake yi na je a haɗa hada ni a mana wankin babban bargo? Kai kaɗai kai abinka, don haka sai ka je ka amshi laifinka. Tauƙir ya dariya. Ni fa na san ka iya tsaface al'umma da kalamanka. So nake ka gwada sa'arka akan su Abba. Kai mu je ma na raka ka. Mu har a faɗa mana ɗaukan kasada? Cewar Taj. Saif ya musu dariya yana juyowa cikin falon. Tare da Taj suka fita har gadin ɗin, inda suka iske Abba, Abi, Dadi da Baffa. Suna zuwa kusa da kujerun da suke, su Abba suka dinga bin su da kallo. Tauƙir ya sunkuyar da kansa ƙasa. Kai kuma me ya kawo ka? Abi ya tambayi Taj. Na rako shi ne. Zance zai je gurin budurwa da zaka raka shi? Taj ya girgiza kansa. To zaka iya juyawa tun da ka rako shi. Cewar Baffa. Samsam Taj ya juya ya bar gurin. A jikinsa Tauƙir yake jin yadda idanuwansa suke yawo a kansa. Zaka iya zama ai ango. Sunan da Abi ya kira shi da shi yasa ya ji kamar ƙasa ta tsage ya shige. Jiki a sanye ya ɗan zauna akan kujerar da ta yi saura a gurin. Kansa a ƙasa kamar wanda yake gabansa da kansa ba iyayensa ba. Da farko wuta faɗa suka buɗe masa su duka banda Daɗi, dan shi kallonsa kawai yake, kafin suka koma nasiha da jan kunne. Dan Allah ku yi haƙuri, na yi auren nan ba don komai ba sai dan na ceci rayuwarta. Daga nan ya shiga ba su labarin Diya. Gaskiya kam, a bar a tausayawa ce, amma ai da ka kawo ta gidan nan, ko kai mata wani taimakon daban ba irin na aure ba. Kada fa ka manta kai ne jika na farko a gidan nan. Gashi an yi aurenka ba tare da wani daga cikin mu ya halatta ba, alhalin muna raye. Cewar Abba. Tauƙir ya ƙara sunkuyar da kansa. Haka ne Abba, amma ai a waccan ranar na faɗa muku cewar akwai wadda nake so, to ita ce. Amma ranar cewa ne ka kawo ta muganta, ba wai ka je ka auro ta ba tare da sanin mu ba. Haƙuri ya ci gaba da ba su yana dukar da kansa ƙasa. To Junior, idan ba mu haƙura ba ya za mu yi? Mun isa mu ce ka saki matarka ne, alhalin kana son ta? Wallahi kun isa kun fa Abi. Da abin da kuka ce zan yi Abi. Ba za mu ce ka rabu da matarka ba, amma ka kiyaye gaba, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ya amsa wa Abba da Amin, nasiha suka ci gaba da yi masa, sannan suka saka wa auren albarka. Daga nan cikin gidan ya dawo, inda ya nufi ɗakin Hajiya. Ita kan bai sha da sauƙi a hannunta ba. Sai da ta tabbatar ta saba masa sosai, sannan ta rufe da, Ni babu abin da zan ce sai Allah ya sanya wa auren albarka. Da murmushi ya rungume tsohuwar, sannan ya mata sallama ya fita. Daga ɗakin Hajiya ko na yi kira ya nufa. Diya. Zaune take a bakin gadon wani haɗaɗɗen ɗakin 'yan mata kamata. Komai na cikin ɗakin purple kala ne. Gadon ɗakin ma circle shape ne da shi. Har yanzu ta kasa ganewa shin mafarki ne ko gaske. Bata taɓa sanin ana mafarki da ido biyu ba sai yau. A hankali hannunta ya kai kan wuyanta, inda Dina Aga ta riƙe mata, sai ta tuno da abin da ya faru ɗazu. Ita fa wallahi gaba ɗaya ta mance da batun kowa ya sani a gari, cewa Dina Aga da Tauƙir Aga za su yi aure. Sai bayan da ta amince da auren Tauƙir ta zama matarsa, ta shiga cikin gidansa, a sannan tana da wancan batun. Sai kuma ta ji wani abu daga bakin Dina, da ta ce saboda ita Tauƙir ya fasa aurenta. Abin ya bata mamaki sosai. Me ke gare ta da har Tauƙir Aga zai ki auren ‘yar uwarsa saboda ita? Wani abu ta mallaka da zai sa Tauƙir Aga marin ‘yar uwarsa saboda ita? Jan an turo ƙofar ɗakin ya sa ta juyo da sauri. Ganin shine jingine da jikin ƙofar ya sa ta miƙe tsaye, idanuwanta a ƙasa. Kallonta yake kawai, ya kasa shigowa ciki. Ya jingina da ƙofa yana kallon kyautar da Allah ya masa, yana kallon damin da ya tsinta a kala. Gaba ɗaya Diya ta daburce. Ji take yi ina ma ta fuffuke ta tashi sama, ko za ta guje wannan kallon nasa. Mai Yoruba girl. Wani irin duka ta ji sunan ya yi mata a ƙirji, kafin ya daki gangar kunnuwanta. Kanta ta ɗaga ta kalle shi. Zo. Ta kalli hannunsa da ya miƙa mata, sannan ta kalle shi. Ta kasa motsi, ta kasa daina kallonsa, ta kasa zuwa kamar yadda ya buƙata, ta kasa komai. A hankali Tauƙir ya shigo cikin ɗakin ya tsaya a gabanta. Kamar ɗazu, yanzu ma haka ta ga girmansa a gabanta, kamar tana tsaye a gaban dogon gini haka take ji. Wannan ƙamshin turaren nasa da ta daɗe da haddace shi yana shiga hancinta.
Kasa kallon fuskarsa ta yi, kanta yana ƙasa tana kallon gefe. Kwatsam ta ji Tauƙir ya riƙo hannunta duka biyu cikin nasa. Idanunta ta rintse gam tana karanto salati a cikin ranta, saboda wani sanyi da ta ji ya ratsa jijiyoyinta, sanyin da ya fi na AC da wanda ake a gari, kamar wanda ya ɗora mata ƙanƙara. Kin ci abinci? Ya tambaya yana jin kamar ya buɗe hannayensa ya saka ta a tsakiyarsu, ya kwantar da ita a ƙirjinsa, sannan ya sumbaci kanta. Diya ta kasa cewa komai sai jikinta da ya shiga rawa. Tana jin kamar zazzaɓi ne ya rufe ta nan take. Me yake so ki ci? Na ƙoshi. Ta faɗa a ruɗe. Fuska ta ya kalla yana matse hannunta cikin nasa. Are you okay? Mm. It seems like you are not comfortable. Kanta ta girgiza masa tana ƙara rintse idonta. Ko jikin naki ne? Ya tambaya yana ɗora hannunsa na dama akan goshinta, yayin da na hagun kuma ke riƙe da hannunta na dama. Diya ta ji kamar ta saki fitsari saboda wani abu da ta ji ya sauka akan goshinta, setin inda hannunsa ya sauka. Diya, ya kira kamar yadda ya saba. Yana kuma riƙe da hannunta na hagu da nasa na dama. Ya buɗe bakinsa da shirin yin magana, Ikira ta shigo tana faɗin. Ki yi haƙuri Diya, na barki kina ku yi haƙuri, ban san kana ciki ba Hamma. Ta ƙarasa tana shirin juyawa. Bayan da ta yi arba da Tauƙir riƙe da hannun Diya. Da sauri Diya ta zame hannunta daga cikin na Tauƙir tana ja da baya. Ina kuma zaki je? Dawo mana. Ikira ta da kamar yadda ya buƙata. Tiran da ke hannunta ya kalla sannan ya kalli ta da sigar tambaya. Ba tare da ta bari ya furta tambayar ba ta bashi amsa. Na anti Diya ne, bata samu ta ci abinci ba. Oh, na gane. Ya faɗa yana duban Diya da ke tsaye a bayansa tana tsitsilla ido, kamo da taiwa sarki ƙarya. Jiyawa ya kalle ta sannan ya ce, ki tabbatar kin ci abincin nan, sannan ki kwanta ki samu bacci sosai. Da ƙyar ta gyaɗa masa kai, sai da safe. Ya nufi ƙofa zai fita, Ikira ma ta yi masa sai da safe. Diya bata wani ci abincin da yawa ba, ta yi wanka ta saka pyjamas ɗin da Ikira ta bata, sannan ta kwanta akan gadon Ikira. Tauƙir na fita ya je ya kwanta a ɗakinsa, shi kaɗai yake ta murmushi, sai kuma ya janyo waya sai ya kira Rafiq. Bugu uku ya ɗauka da sallama. Da gaske dai ka sauya mutumina. Rafiq ya ɗan yi murmushi, ya kake? Ina lafiya, ya budurwar taka? Fatan kana faɗa mata sirrin zuciyarka. A wannan karar Rafiq dariya yi. Duk kana ina, ai tuni muka fara soyayya. To ni dai shawarar da zan baka ita ce, kai gaggawa shigar da batun aure tsakaninku, don jiran ba shi da amfani. Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya gyaɗa kansa, da yake na kusa gama abin da ya kawo ni New York, ina so idan na tashi tafiya na sanar mata da batun aurenmu, don bana so mu dawo Najeriya ba tare da mun yi aure ba. Tauƙir ya dariya ya shafa fuskarsa yana faɗin. Kira ne na sanar maka da wani expensive news. Rafiq ya gyara zama, ina jin ka aga. Na yi aure yau. Na auri wadda zuciyata ke muradi. Aga, ba mu saba wasa irin wannan ba. Are you kidding me? Not at all, Ram. I mean it. Na yi aure yau ɗin nan. Labarin yadda auren ya kasance ya bashi, kafin Rafiq ya shiga taya shi murna. Sun jima suna waya kafin kiran Asad ya kori na Rafiq. Sai da Tauƙir ya fara sanar masa da batun auren kafin dalilin kiran ya taso. Gobe ne za ku je training ɗin rawan nan, shi ne ya ce bari na sanar maka. Tauƙir ya ɗan jinjina kansa don ya san wani training ne. Training ɗin rawa da za su yi a wata waƙar Coke Studio da suka yi ne. Dan suna dab da fara recording bidiyon waƙar. You know that I'm a groom. Ka san ni ango ne, kuma gaskiya ba zan iya halarta wannan taron ba. Akwai abubuwan da ya kamata na yi. To ai ɗazu mai koyar da rawar ya kira ni, kuma na tabbatar masa da zaka zo goben. Kaga kuma ai ba a soke haɗuwar ku a goben ba. Tunda kaga fa ba kai kaɗai ba ne. Akwai 'yan background da za ku yi tare, kuma na san za su zo. Bai kamata mu yi musu haka ba. Shikenan, zan zo goben, a wani dance studio ɗin ne? A Dance Fit ne da ƙarfe 9 na safe. Ya gyaɗa kansa, Allah ya kai mu. Ka gaida Dina amaryarka. Tauƙir ya yi murmushi, ba Dina ba ce, Diya, Diya, Diya sunanta. Ya maimaita masa sunan sau uku. Daga ɗaya ɓangaren Asad ya ce, "Oh sorry, Diya." Daga haka wayar ta ƙare ya koma ya kwanta ransa fes. Dina. Zaune take a cikin lungun ɗakinta ta haɗe kai da gwiwa, ido ya mata jajir, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Sai nishi take yi kamar wadda aka ɗora wa nauyin duniya. Hajiya Zayya ce ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta shigo, hannunta riƙe da plate mai ɗauke da abinci. Da kayan kan mirror ɗinta da ta tarwatsa ta fara cin karo. Ta hautsina komai a ɗakin. Ji take yi kamar za ta yi hauka. Da a ce wuƙa Tauƙir ya lima mata a ciki, da zai fi mata sauƙin jin raɗaɗi akan wannan abin da ya mata. Akan idon ta ya zo da wata gidan sannan ya ce matarsa ce. Ya kuma mare ta, tare da shi mata mutunci a gaban wannan 'yar talakawan da bata isa ta haɗa kafaɗa da ita ba. Tauƙir ya hura gagarumar wuta a cikin zuciyarta. Kuma a hankali a hankali wutar take mamaye sassan jikinta, tana ƙona kowane sashi na gangar jikinta. Kar ki shigo, Dina ta faɗa ba tare da ta kalli Hajiya Zayya ba.
Zayya ta haɗiye yahu tana ƙara yin ƙasa da murya. Amma na kafa ki ce.
Ki fice min daga ɗaki, kada wanda ya sake shigo min ɗaki. Ciki kuwa har da ke, mommy.
Ta faɗa tana kallon ta a wannan karan. Dan Allah, Dina.
Za ki fice min daga ɗaki ko ni na fice na bar miki gidanki?
Dina ta faɗa tana miƙewa tsaye. A'a, ki zauna. Hajiya Zayya ta faɗa sannan ta fita daga ɗakin. Dina ta yi fatali da lampshade tana huci, kafin ta fashe da kuka tana danne kunnuwanta. Kalaman Tauƙir ke maimaita kansa a cikin ƙwaƙwalwarta. Ba ta son jin su kwata-kwata. Kuka ta ci gaba da yi mai sauti tana jin kamar ta kashe kanta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.